Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta buƙaci Shugaba Buhari da ya umarci Babban Bankin Ƙasa da gaggauta karɓar tsoffin takardun kuɗi. Gwamnatin tarayya ta amince da fitar da Naira biliyan 309 ga kamfanoni 199 masu fitar da kayayyaki zuwa ƙasar waje. Gwamna Matawalle ya bayyana alhininsa ga harin da aka kai wa jami'an 'yan sanda a ƙaramar hukumar Maru. A labaran kasuwanci da masana'antu, Babban Bankin Najeriya ya ba da sanarwar raba kuɗin tallafawa masana'antu har Naira biliyan 114 ga kamfanoni 100. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, al'ummar ƙasar Tunisia sun gudanar da zanga-zanga domin nuna rashin amincewa da kama fitattun mutane 20. A labaran wasanni, ƙungiyar Liverpool ta lallasa Manchester United da ci 7-0. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Badamasi Anka. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da tattalin arziki ta ƙasa ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya umarci Babban Bankin Najeriya da ya gaggauta aiwatar da hukuncin da Kotun Ƙoli ta yanke na tsawaita wa'adin tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200 da 500 da kuma Naira 1000. Ga rahoton Jamila Ibrahim.
Ƙungiyar ta gabatar da hakan ne a cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ta aika wa Shugaba Buhari, mai ɗauke da kwanan wata 4 ga watan Maris shekara ta 2023, tare da sa hannun mataimakin daraktan Kolawole Oluwadare. Ta kuma buƙaci shugaban ƙasar da ya bayyana matakan da gwamnatinsa ke ɗauka na baiwa Babban Bankin ƙasar umarnin yin gaggawar sake raba tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200, Naira 500 da kuma Naira 1000, kamar yadda Kotun Ƙoli ta bayar da umarni. Ƙungiyar ta dage da cewa akwai kishin al'umma wajen bayyana cikakkun bayani kan matakan da gwamnatin tarayya da Babban Bankin suka ɗauka na yin biyayya ga Kotun Ƙoli. Jamila Ibrahim, Dusar labaran SVTV.
Gwamnatin tarayya ta amince da fitar da kuɗaɗen alawus na Naira biliyan 309 ga kamfanoni 199 masu fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje. A cewar wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen sadarwa na hukumar bunƙasa fitar da kayayyaki ta Najeriya, Ndubuisi Okoke, ya ce fitar da kuɗin ya zo ne ƙarƙashin shirin tallafa faɗaɗa export. A cewar babban darakta na NEPC, Dr. Ezra Yakusak, yayin da yake miƙa wasiƙa ga wasu waɗanda suka ci gajiyar shirin a Abuja, ya bayyana amincewa tare da yabawa gwamnatin tarayya da majalisar dokoki da ta ƙasa bisa amincewa da biyan bashin kuɗaɗen da ake biya ga waɗanda suka ci gajiyar. Babban Darakta Janar na Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta ƙasa, Mustapha Ahmad, ya bayar da gargaɗin afkuwar ambaliyar ruwa da ke tafe a bana, kamar yadda hasashen da hukumomin da abin ya shafa suka yi. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ta bayyana cewa daraktan ya bayyana hakan ne a wajen wani taron ƙwararru na kwanaki 2 kan shirin yaƙi da bala'o'i da dabarun magance yanayi na shekarar 2023 a Abuja. Ya ce tun da farko an bayyana hakan ne a hasashen yanayi da kuma hasashen ambaliyar ruwa da Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya da Hukumar Kula da Ruwa ta ƙasa ta yi. Daraktan ya kuma shawarci waɗanda ke zaune a kusa da magudanan ruwa da kuma wuraren da ake ambaliya da su yi taka tsantsan. Magoya bayan jam'iyyar PDP sun hallara domin gudanar da zanga-zanga a hedkwatar hukumar zaɓe mai zaman kanta da ke Abuja. Ga rahoton Al'amin Ibrahim.
Zanga-zangar jam'iyyar na daga cikin matsayar da jam'iyyar ta ɗauka na cewa zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya da aka kammala ba gaskiya ba ne. Ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'u miliyan 8,794,726, wanda hukumar zaɓe ta ayyana shi a matsayin shugaban ƙasa. Tsohon gwamnan jihar Legas ya zo na ɗaya a jihohi 12 daga cikin 36 na Najeriya, kuma ya samu adadi mai yawa a wasu jihohi da dama, inda ya samu ƙuri'u kusan fiye da miliyan 2 ga babban abokin hamayyarsa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Atiku mai shekaru 76, wanda yanzu ya tsaya takarar shugaban ƙasa sau shida, ya samu ƙuri'u miliyan 6,984,520, yayin da Peter Obi na jam'iyyar Labour, wanda ya samu ƙuri'u miliyan 6,101,533.
Ƙarshen rahoton kenan, Alamin Ibrahim, labaran SVTV.
Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya bayyana harin da wasu 'yan bindiga suka kai a ranar Asabar ɗin da ta gabata a garin Maru, wanda ya yi sanadiyar rasa rayukan wasu jami'an 'yan sanda, 'yan banga da sauran al'umma a matsayin abun tsoro da kuma rashin tausayi. Ga rahoton Jamila Dosara.
Gwamnan jihar ya isa garin Maru domin jajantawa da kuma ziyarar waɗanda abun ya ritsa da su a wuraren da lamarin ya faru. Gwamnan ya jajanta wa 'yan sandan Najeriya da ƙungiyar 'yan bindiga da kuma dukkan iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a yayin wannan hari, inda ya ƙara da cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da ba jami'an tsaro goyon baya a faɗin jihar. Ya ƙara da cewa ana shawartar dukkan al'umma da su ƙara sanya ido da kuma faɗakar da jama'a tare da kai rahoton duk wani mutum da ake zargi a cikin al'umma. Jamila Ibrahim Dosar, labaran SVTV.
Zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadarai da har-harin da 'yan bindiga suka kai a ƙarshen mako a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara da kuma garin Maigari na Rimi a ƙaramar hukumar Gado a jihar Kano. Ga rahoton da Rahama ta aiko mana.
Harin 'yan bindigar da ya yi sanadiyar kashe DPO da ɗan banga a ƙaramar hukumar mulkin Maru a jihar Zamfara. A yayin harin na Kano, 'yan bindigar sun shiga gidan wani basarake inda suka harbe shi har lahira. A cikin wata sanarwa da ofishin yaɗa labaransa ya fitar a ranar Litinin da ta gabata, Mr. Tinubu ya ce harin da aka kai a garin Maru bayan an samu zaman lafiya a jihar Zamfara abin tunatarwa ne cewa akwai buƙatar a ƙara ƙaimi domin murƙushe 'yan bindiga da 'yan ta'adda gaba ɗaya. Zababben shugaban ƙasar ya jajanta wa Sufeto Janar na 'yan sanda Usman Alkali Baba da gwamnatin jihar Zamfara da iyalan jami'an tsaron da abin ya shafa kan rasuwar. Tinubu ya kuma jajantawa tare da yin kira da a ƙara binciken kisan hakimin Rimi, ƙaramin hukumar Gado ta jihar Kano. Rahama Ibrahim Dosar, labaran SVTV.
To a gaida Rahama. Masu kallon mu, sai a tare mu domin jin labaran kasuwanci da masana'antu. Babban Bankin Najeriya ya ba da sanarwar raba kuɗin tallafawa masana'antu har naira biliyan 114.17 ga kamfuna da masana'antu 100 a ƙarƙashin shirin banki mai manufar haɓaka masana'antu da hana shigowa da kayayyaki ƙasashen ƙetare. An bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya fitar bayan taron kwamitin kula da harkokin kuɗi da aka gudanar a Abuja. Gwamnan ya bayyana cewa an kashe kuɗaɗe ne a ayyuka 71 a fannonin kiwon lafiya, masana'antu da noma. Shirin na babban bankin, wanda aka kaddamar a watan Janairun shekarar 2022, na wasu zababbun kamfanoni 100 ne masu zaman kansu waɗanda ke da ayyuka da za su iya ƙara haɓaka samar da kayayyaki a cikin gida da rage shigo da kayayyaki da ƙara yawan fitar da man da ba a fitar da shi ba da kuma haɓaka tattalin arziki. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ɗaruruwan al'ummar Tunisia ne suka gudanar da zanga-zanga domin nuna rashin amincewa da dokar hana zanga-zanga, inda suka buƙaci a sako wasu fitattun mutane fiye da 20 masu adawa da shugaban da aka kama a makonnin da suka gabata. A cikin masu zanga-zangan akwai 'yan ƙungiyar NSF da 'yan uwan mutane da aka ɗaure, waɗanda wasu daga cikinsu an kulle su a kurkuku ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa kuma hambararren shugaban ƙasar Zine El Abidine Ben Ali. Yanzu kuma ga labaran wasanni. 'Yan wasan Cody Gakpo da Darwin Nunez da Mohamed Salah duk sun zura ƙwallaye biyu yayin da Liverpool ta doke Manchester United da ci 7-0 a ranar Lahadi. 'Yan wasan Jurgen Klopp Sun kafa sabon tarihi na nasara a karawar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa biyu suka fi samun nasara a Ingila. Kashi na biyu kacal a wasanni 23 a dukkanin gasanni ya kawo ƙarshen fatan da United ke yi na lashe kofin gasar farko cikin shekaru 10, yayin da take tazarar maki 14 tsakaninta da Arsenal, wadda ke da maki na uku. Amma za a iya samun rashin dacewa mai ɗorewa daga rashin nasara mafi girma da ƙungiyar ta yi tun shekarar 1931. Liverpool ta kusa tazarar maki uku tsakaninta da Tottenham mai matsayi na huɗu da wasa a hannun Spurs har yanzu. Masu kallon mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta buƙaci Shugaba Buhari da ya umarci Babban Bankin Ƙasa da gaggauta karɓar tsoffin takardun kuɗi. Gwamnatin tarayya ta amince da fitar da naira biliyan 309 ga kamfanoni 199 masu fitar da kayayyaki zuwa ƙasar waje. Gwamna Matawalle ya bayyana alhininsa ga harin da aka kai wa jami'an 'yan sanda a ƙaramar hukumar Maru. A labaran kasuwanci da masana'antu, Babban Bankin Najeriya ya ba da sanarwar raba kuɗin tallafawa masana'antu har naira biliyan 114 ga kamfanoni 100. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, al'ummar ƙasar Tunisia sun gudanar da zanga-zanga domin nuna rashin amincewa da kama fitattun mutane 20. A labaran wasanni, ƙungiyar Liverpool ta lallasa Manchester United da ci 7-0. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni da na gabatar, Abdulmajid Badamasi Anka, ke cewa mu haɗu a wani lokaci.